To, sabon salo. Abu.
Ya kai.
Ai bari in gaya miki Abu. Duk wani tsubbace-tsubbacen ki da wani bokayen ki da malaman ki da kike bi Abu, kujerar tsakar gidan nan ko? Ta Hajiya Salamatu ce. Ko kina so ko ba kya so.
Allah sarki, to bari in gaya miki. Ni idan na daina kasuwa ko sautu ba na kai mata. Kin gane? Kuma maganan kujerar tsakar gida da kike yi. Ai ni a yanzu ni ce mai ɗanyen jini, ni ce cikakkiyar matashiya, saboda haka duk wani kisisi na da kinibibinki da wani yawace yawacen ki, bari in gaya miki, ni zan haihu a cikin Alhaji, gidan Alhaji, kuma in ɗauki kujerar tsakar gida.
To ina so ki sani, ai baki da kuɗin sautin ta shi yasa kika faɗi wannan kalmar. Duk abin da kike yi, wallahi a tafin hannuna kike, kallon ki nake yi. Da ke kanki, da alhajin kansa, da dukiyar Alhaji, gaba ɗayan ku a hannuna kuke, kallon ku nake da ido.
Dakata don Allah. Cewa zaki da Alhaji da dukiyan shi a hannunki suke, shi ma watakila dan ba lalle ne in yarda ba. Amma ni yanda kike zaman aure a cikin gidan nan, haka nake zaman aure, yanda kike mata a cikin gidan nan, haka nake mata. Don haka baki da iko da ni.
Ina so to in gaya miki abin da baki sani ba. Ki taka a hankali, ki taka a sannu. Duk abin da kike kallon ki nake, kar nake kallon ki.
Ba a ƙarƙashin ki nake ba. Aure kika zo cikin gidan nan? Aure na zo cikin gidan nan. Yanda kike matar gida haka nake matar gida, don haka babu wanda ya saya wani iko.
To a ci gaba da yi. Kada a fasa. Kin ji ko?
Ƙwarai kuwa, in sabulu zai goge kaushi ba.
Kiya yi kiya gama.
Ina jin ka, idan mikiya mutumina.
Abin da ya sa na ce ki zo mu sirri ni da ke.
Gaskiya ne. Ai ni da kai baka da matsala da ni, kai ma ka sani.
Kin san Alhaji Dinawa?
Eh mana.
To ni da shi akwai amana.
Ba gidan da kake aiki ba? Na gane, na gane Alhaji, ina jin.
Ya ce duba na matsayina na mikiya mai hangen nesa in samo masa mata karama wadda za ta haihu. In ta haihu zai raba dukiyarsa biyu, ba ta rabi, ta rayu da rabi. Na duba na gani duk garin nan ke kaɗai ne a kusa da ni, na kira ki mai sirri, za ki yadda?
Har sai ka tambaye ni zan yadda, in ban da abin ka, haba idan mikiya. Kai ma ka san na amince wannan harka ta arziki. Yi haba, kar ka damu, ai na gama amincewa, ni ba ni da matsala.
An zo gurin da kin yadda, me ka suna in Allah ya yi auren da ke?
To, ka dai san idan mikiya, ko ba wannan ina maka alkhairi, bare kuma wannan hanya arziki.
Wannan of course haka yake.
To ka gani?
Na sani, shi sa na kira ki ya gari.
To ka gani? To don haka sai abin kai ya ka zama ɗan gata nan abin nan ya tabbata. Sai abin da ka ce, sai abin da kake so zan maka.
Kina ji na yanzu ni tunda kin amince ki gudanar ki wuce, kuma zan shiga daga ɗaki kan mutane gidan nan su zarge ni da wani abu da ke kin san ido bala'i ne.
Gaskiya ne. Kar ka damu, yanzu zan je in shirya. Ka san ba a bori da sanyin jiki ko? Yanzun nan zan je in shirya in je.
Of course, ni zan shiga tsakanin.
Ba matsala, gaskiya ne mutumi na, shi sa nake son ka wallahi. Ka gaida gida, na gode. Kuma zan hanzarta yanzu zan gyara jikina na je yanzun nan zan shirya na je. Ni da ai ba zan zauna ba, ina na ga sake.
Na gode.
Kai dai mun yi kuɗi mutumi na, abin nan ya tabbata, kar ka damu. To na gode fa sosai.
Nan ana zuwa da Allah ku ƴan maulan nan ku takura Alaji ko bai tashi ba ku dinga zuwa da wuri.
A da ya hajiya da nan da nan me ya faru? Ina zuwa. Wallahi wata babban gani.
Ta ce kuma
Na sa ba ƙwarƙwar ya bace. Shiga a hankali, a yanin tafi da gida, an je suka takalmin yan bar kuke, ki da mana bulo da ku. Madalla ga ta zo. Hankali, a hankali. Yawwa, Alhaji. Ya tafa.
Mata, kina lafiya? Ya gida? Lafiya lau wallahi. Lafiya dai?
Wallahi Alhaji dai idan mikiya ne ya zo yake mun bayani.
Eh.
Yake ce min kana neman mace mai haihuwa. Sai na gani irin haihuwa ce insha Allah muka haɗu za a samu alheri.
A'a, alhamdulillah. Kuma sai dai ya manta bai gaya miki ai an samu. Ba ki zo da wuri ba. Ki zo da wuri ba ya manta bai gaya miki ba. Ka ka ka. Kuma da gani ki za a samu yaya. Wadatattu kuwa. Allah sarki. Ka. Na yi missing ɗinki. In yanzu matan sun cika huɗu. Inda Allah ya sa uku ne ma hanki shiga. Amma
Alhaji, ai ni a gani na irin inda wadda ta fi ɓata maka rai za ka iya aika ta waje ai ishu.
Eh, da wannan da wannan to zan bincika da wanda ta ɓata min rai sai in aika ta wajen sai a miki magana ki kuma ki shigo.
Yau ko kai fa.
Eh, na gode, na gode.
Na gode.
Shi sarkin gida zai zo ya ganki yanzu.
To, godiya nake.
Zai baki transport. Na gode.
A kan gida da ƙofar gida. Alhaji. Dole ne wannan yarinya ku ya kamar ya kuwa haka. Alhaji. Ashe ba ne kai shaye shaye ba idan miki ya. Ya an ba matsala ba.
Da kai da shi ya san maka.
Da ni. Taho taho mai barna zo mai barna zo.
Aure zan ma.
Allah ya sa.
A irin A irin hotunan da kake kawo to a nan na ga ta dace da kai.
Baka.
Kuma na gaya sarkin gida zan biya kuɗin sadaki. Ta ba wa sarkin gida adireshin ta da komai.
Har gida.
Eh, zai kai ka don a tattauna.
Godiya nake Alhaji abokina kai wa Alhaji godiya. Of course ya fara damar raina.
Ai na yi wa Alhaji godiya har da Ubangiji da ya ka zama wacce za ka aura dole mu Alhaji godiya. Eh wallahi.
Sarki, idan an ji biki na kada wuce kwana 7.
Na'am. Ai yadda kake so
Haka za a yi.
Alhaji, matan da a cikin gidan nan kuma har gobe a kan aiki ne nake na samu.
Eh, aikin da kai yo yanzu aikin da kai yayi. To amma wannan aikin yanzu kai kai wa kanka. Eh, kai za a aura ita kai ni zan biya sadaki.
Abokina kai wa Alhaji godiya.
Ai tun kafin ka wurin da gode mai sabi da wacce ka zaɓo ina gaya maka za ku yi wacce da zai kodin da bai na zaɓo ita.
Na gode Alhaji.
Ba damuwa, ba damuwa.
Wallahi ka isa.
I could remember last 20 five years ago, wani so a India.
To yanzu ya kare ta bi yadda ya kyau. Eh, kai
Eh, gashi mu tafi.
Ya mu lokacin ka zo ga ba da sadaki da kuɗin hai.
Wallahi Yawan turancin manoma yake gashi mu je.
Allah taimaka. Na gode, na bi na bikiya.
Gashi mu je.
Yau
Ai Alhaji yau yau idan mu ya zama mai mikiya ba yau zai gane wurin da Alhaji.
Kai, salamatu. Hajiya Salamatu.
Me salamatu kai Alhaji?
To na ji kana salamatu turo me kai? Ina jin ka. To.
Ina miki magana ne a matsayin ki na babba.
To.
Yau kuwa.
Amma yanzu Alhaji fi sabilillahi kana ta ba mu amana wai mu kula da ita, mu kula da Zahra. Yanzu ni duk shekarun da muka yi da kai ka taɓa za ka yi tafiya wata ƙasar waje ka ce yau Hajiya ga shi na ba da amana ki?
Lokacin da ba da amana kin sani?
A'a.
Ƙofar gida nake mutuwa ga ƙofar gida ya kula da ke ga tunan na bar.
Ƙofar gida. To yanzu ba ka fita ka ba da ƙofar gida ya kula da Ko ba hannun Allah muke.
Ba fa yanzu. Salamu. Turobul ce ke fa. A'a, tsantsiyar turobul. Abin da nake so. Kin ga Zara'u yarinya ce karama.
To.
Eh, karama na kusan ba na son a damu rayuwarta. Ke rayuwarta kusan ni ne gaba ɗaya da ke jinta a jikina. Da Allah da Annabi ba na son fitina. Da ke da abu ku riƙe min ita amana har in dawo.
Ai shi.
Ah, sarkin gida.
Allah ya taimake ka.
Ka sha ko?
A sha ba dai.
Ai shi baya sha. Ni da direba ya zo yake ja na asarar kai, ai shi ne mai zuke-zuke. Ashe wiwi ma na ɗazu yake ni ba sai.
Ina mujiyar?
Ya da kuma da kuka gida.
Kwala mai kira kai.
A je kawai da kuma kuki. Kai ba? Yawwa. A kai.
To ko wannan
Zan za ka yi, zan za ka yi.
Shi wannan idan mujiyar taka fa.
Shi ya da A da nisa dama.
Idan mujiyar gaske ne. To ka ce wa sarkin gida ɗan shaye-shaye, in ga wanda ya fi shaye-shaye ma shaye-shaye.
Alhaji cin gida ba lafiya. Juwa. Sarkin gida ya.
Gwarama sarkin gida gwarama ba lafiya kamar yaya.
Yi ce ba lafiya. Na tsoro a guje.
Kai ga ya musu ya fi jin magana.
Kwashe wutar za ka yi to kalau ake. Tafiya zan yi. Zan je China. Gida yana hannun hajiya.
Of course.
Kowa yana ƙarƙashin hajiya.
Of course.
Yan ilimin kiya ka tsaya a matsayinka. Ka tsaya a matsayinka. Ka yi sarkin gida.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka tsaya iya matsayinka.
A tsaye nake can.
Ka tsaya iya matsayinka.
A
Menene da menene?
Wayannan za su ɓata maka lokaci.
Alhaji. Sai ka tuna mun.
Ke zara Allah Allah kike ta. Ba ai dole sai ya saurari wayannan ya musu kashe ni a gidan nan.
Babu da bi. Sai ya zo da ya kuma ya haɗu. Nan za ka yi, nan za ka yi. Da kin kama nake yi wallahi.
Na fi ki son magana kayan nan fa. Harkar dukiyar nan na fi ki son ta zara ki daina zaƙewa da yawa. Ka dinga gaya mata Alhaji. Tana ta nuna kamar irin ita ta damu da magana kayan ka ba. Ni ban ma damu da magana kayan ka ba. Na kawar. Na kawar da kai.
Allah ya baka lafiya, Allah ya tsare. Tsautsayi da zuwa, Allah ya kare.
Amin Zara'u. Na gode sosai. Na gode sosai. Na gode sai na dawo. Allah kiyaye.
Lafiya.
Amin amin. Na gode. Kisan jirgi baya jira.
Ka kula sosai.
In ka ga dama ka dinga cin abinci Alhaji.
Amin.
Ka kula da kanka.
Na gode.
A ca kike ce mai kula da kanka. Alhaji, kar ka kula da kanka. In ka ga dama ka cin baka ga dama ba ka bar shi.
Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Kar ki manta da abin da na gaya miki. Dan Allah idan kin je gida, ki gaya wa ta ƙara min addu'a. Zan faɗa mata insha Allah. Wallahi ina bacci ne Hajiya Salamatu tana min munshari. Duk wani shiri da kika san ina yi, wargaza min shi take. Matan nan ba haka ta bar Alhaji ba. A tsaye take, ta ma fi ni shiri abin da zan iya gaya miki. To ni dai abin da ki gaya ku dan Allah ta yi mana addu'a. Kuma kar ki tsaya a hanya dan Allah. Maza maza ki tafi gida. Nan da minti 15 zan buga waya. In cikin je gida Kar ki tsaya ko ina.
Ba zan tsaya ba insha Allah.
Shikenan.
A yayin da duniya ta cika da ƙawa da ado, shin kina so ki zamanto sarauniya a wajen mijinki ko kina so ki zamo abar sha'awa a idanun al'umma baki ɗaya? A nan Sumsha Beauty muke muku zance. Gurin kwalliya ne na zamani da ƙawa da ado. Sun tsara miki kwalliya irin ta zamani, ki ganki kamar 'yan Larabawa. Sumsha Beauty shine gurin da ake yayi a wannan lokaci. Sun kware a gurin fixing lashes, cabin brown, casual makeup, special makeup da kuma bridal makeup, wato kwalliyar amarya, duk a Sumsha Beauty. Daɗin daɗawa suna da kayayyakin aiki kala-kala daban-daban, duk a Sumsha Beauty. Za ku same su a nan ba 555 Sani Mai Nage A, Sabon Titi, Musa Gammo Street, Kano. Ko ka tuntuɓe su ta nambar waya kamar haka: 08102484760. Sumsha Beauty, gidan kwalliya na zamani.
Na gode amarya. Na gode amarya. Na gode amarya. Na ce. Na gode amarya. Ki taka sannu a sannu na ce amarya. Aure na so da ƙauna yau yayi daidai. Ku taso a sannu mu gaida na ce amarya. Aure na so da ƙauna yau yayi daidai. Amarya ce. Mai san mai kasa kai na saka a cikin na komai na. Ban damar waƙar na yau a kira na jarwaina. Ninka salati ba adadi gun wanda ke raina. Na ga salarsa aka yi rana da dare masoyana. Har ahali da sahabbai na saka a komai na. Duk darajar sun mige ci ba wani walƙiya can ba. Aha.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Mr. Ine muku albishir da sababbin waƙoƙina da suka fita a wannan lokaci, musamman Nafisa, Sarina, Sai da Ke Alƙawari da dai sauransu. Ga masu buƙatar waƙar biki, waƙar siyasa, waƙar suna, waƙar birthday da dai sauransu. Tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Da fara min yo gamo da juna kan soyayya ce. Kauna ki bani da baki ƙauna babu batun rance. Abun nufi na mu zama to ɗaya babu batun kibce. Ki tallafe ni ki agaje ni kar da na susuce. Ki mai da ni ɗan gata a ƙoramar ƙauna na ce. Yar Bahaushe.
Akan ko yadda na haifa zan iya kishi a kanta.
Yanzu nake jin wutar sanka tana a zalzalar zuciyata gaba da kai wuriya.
Shi yasa a kanka babu abin da ba zan iya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na kurma shi nan.
Cakwakiya da babakere a cikin wannan gida, shin sai abin wanda ya gani? Sharrin zuciya, shin mai gidan yana farfadowa ko iyalan ne suka farfadowa? Tsakanin takun sakar da mai gadin da wa ake ciki a tsakanin su? Sharrin zuciya.
Yarinyar karama za ka ɗauka kai wannan abun?
Shikenan ku a faranta muku muran mu ya ɓaci? Haka ake yi?
Haba yarinya.
Kai ka shikenan ka kashe zuciyarka, kullum kana zaune a gida ba za ka zuciya ka je ka nemi aiki ba.
Dube ni fa.
Idan kana da kwanciyar hankali ba shi da yake nufin kana da nutsuwa ba. Laifin bera daban, laifin daddawa ma daban. A ina gizo yake sakar? Shin wane ne mai laifin? Sharrin zuciya.
Ni za ka haɗa kishi da ya ciki na?
Me kake so a rayuwarka?
Wani garin gaba gaban kake kai soyayya da ya ka zo kai soyayya da uwarta.
In har baka biya min buƙatata ba, to da kai babban matsalar da za ta iya biyowa baya.
Wallahi ba zan iya aikata abin da kike so. Ba zan iya saɓar Ubangiji, sannan ba zan iya cin amana Alhaji. Hajiya, kirfa mun asiri.
Sharrin zuciya kashi na biyu wato season 2 zai fara zuwar muku ne daga kamfanin SMR Media Concept. Sharrin zuciya.
Ce yanzu ba ta fito daga cikin ciki na take cikin ciki. Ka zargi cewa za ta yi kyau idan na haife za ta kasance kyakkyawa ko ta tafi ko ta yi daidai da ni. Zan kasance ina kishi da wannan cikin nan.
Jiya.
Dan Allah, dan Annabi ki taimaka ki mana. Hajiya, ki ƙyale ni dan Allah dan Annabi in fita. Ba zan iya shiga abin da kike so.
Beni tun daga sama har ƙasa. Na kai matsayin macen da kowane namiji zai isa yana da koma menene. Matuƙar na tallata kaina a matsayin
Ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna SMR Media Concept a YouTube channel ɗinmu domin ganin shirin zango na biyu, Sharrin Zuciya. Wannan shiri zai ci gaba da zuwa muku ne kamar yadda muka saba kawo muku. Mashirin shirin Raji Abdullahi, ba da labari Salisu Ma'azu, tsara labari AU Usman.
Mata kuɗi sun ƙare. Sosa, sosa, kai, sosa, girgiza a sosa.
Wanda ya bada umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sharrin Zuciya.